Ina mutanen can na Niger waɗanda sati 2 ko sati 3 da sun ka wuce suna sallar asuba, wasu 'yan bindiga sun ka zo sun ka buɗe musu wuta. Kaga kowannen su baro shi da gidansa don ya zo ya yi sallah. To wannan mutuwa ta shahada ce insha Allah ta'ala. Kaga duk kowannen su cikin waɗanda an ka kashe to lamuntacce ne wurin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai shiga sai aljanna. Don haka da su da waɗanda kashe su waye hasara? Waɗanda kashe su hasara ta tabbata gare ku, kun bi dan musu shahada. Duk wanda an ha kashe akan zalunci yayi shahada. Duk mun yaushe a cikin wannan babin ko babin nau'ukan shahada. Don haka duk waɗanda su Bello Turji na kashe, kakku damu, sun yi shahada. Sannan shi kuma Bello Turji insha Allah ta'ala ba daɗewa ba za a kashe shi kuma ba tare da ya sha kashi na kaskanci kuma ya taya shiga wuta. Matuƙar bai tuba ba zai shiga wuta bi iznillahi ta'ala, matuƙar bai tuba ba. Da shi da duk masu tabi'a irin tashi. Ƙarfin hali wa zai gwada ma ƙaryan hali? In ƙaryan hali gare ya fara da uba ne mana. Ya fara kashe uba ne sannan muka sanin ƙaryan hali gare shi. Amma ɓarawo na faɗi ai kunya ta duniya dai sun riga sun ji ta. Mu sanin mu da fillani jikokin mutanen kirki ne. In ana misalta kunya, suwa ake misalta da kunya? Suwa an ka sani da kunya? Fulani. Suwa an ka sani da kamun kai? Fulani. Suwa an ka sani da mutunci? Fulani. To yau ba Fulatani ne ya kuma ɓarawo. Don haka wanda ya tada ba ya zan kaɗo. Duk waɗannan kaɗo ne, duk wanda a ɓarawo kaɗo ne. Ba Fulatani ba ya sata. Ba Fulatani ba ya sata. Ba ya ɗaukar matar da ba tashi ba, ta ya kwana da ita. Jiya jiya muke magana da wasu. Wani ya ce min wallahi mallar rabi na da kwana gida har naman ce. Ce na kuwa kwana ce cikin fadammu bisa itacen mangwaro. Ta gani. To wace musiba ta wuce wannan? Kuma duk sun ɗauki wannan haƙƙi. Akwai magana da na so kawowa sai ɗumi ya jaye ni. Nice ku diba irin gumagumman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ka game da wanda ya kashe musulmi. Musulmi guda. Rai guda na musulmi kakkashe, irin gumagumman da Allah ya tada damma. Tabaraka wa ta'ala yana cewa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima, alima ko azima, alima, azima, wa adda lahu azaban azima. Ka gani duk ka yadda da waɗannan gumagumma akan ƴan kuɗin da mutane ka sai da wake suna baka kuɗi, ka te ka ci abinci, ka yi tutu, ka te ka shiga wutar jahannama kuma ka dawwama. Ka yadda da haka nan? Jama'a sun ci riba? Wallahi ba wata riba da sun ka ci. Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda ya kashe mai imani da gangan. Wane ne mumini a nan? Ba mai imani irin sayyidina Abubakar ba, a musulmi ordinary musulmi, duk wanda ya la ilaha illallah Muhammadur rasulullah kuma ya yarda da ita, mu'minan kenan. Wanda duk ya kashe musulmi da gangan, irin yadda annan yan bindigar Najeriya suna, yan bindigar Arewa suna yi ko, to fajaza'uhu jahannamu, Allah ya ce sakamakon sa wutar jahannama. Don haka ina Bello Turji, ka ji magana Allah. Allah ya ce dan wutar jahannama hake, da kai da duk ire-irenka, duk inda ɗan bindiga yake Najeriya ɗan wuta ne, sai in sun tuba. In ji wa? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Tsoron wata fitina tana hana mu karanta musu wannan ayat. Wallahi in sama na rikitowa ta faɗo yanzu ta maki duk wanda a duniya sai na karanta ayar ga. Balle wasu waɗanda annan muna neman taimakon Allah na mu yi gaba da gaba da su. Muna nan muna neman taimakon Allah akan mu yi gaba, sai mun yi gaba da gaba da su. Bayyuwa mu zanna cikin wannan kaskanci ana kashe ƴan uwanmu. Tunda gwamnati ta ce ba ta iya, to shike ta koma gehe ta yi kallo. Mu muna iya kuma za mu yi bi iznillahi. Gwamnati ba su bindigogin, to za mu bi hanyar da sun kai mu mu samu namu. Wanda da ya ce muku wai kakku aji bindiga, wai an kama da bindiga shekara 14, Bello Turji na ta ka daure shekara 14 kafin ka kawo ga wani. Ko Bello Turji baya da bindiga? To kirawo shi ka daure shi inda da gaske dokakka ta kakai da dokakka. Kira daure Bello Turji shekara 14 yana da bindiga. To baka daure Bello Turji ba, mi za ka wa Bello Yabo?
Za mu samu bindigogi kuma masu yawa. In ya so ma shan shayi to su yi shan shayi, in mu gama da su mu koma gare su. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammid, duk wanda ya kashe mu'mini mai imani musulmi da gangan, fajza'uhu jahannam, sakamakon sa ita ce wutar jahannama. Ɗaya, khalidan fiha, kuma in ya shiga ba fi shiga ta hursuna ba, after some time a fidda shi, zai dawwama cikin ta, shiga ta dawwama. Kaga biyu kenan. Khalidan fiha wa wagadiballahu alaihi, kuma fushin Allah ya tabbata akan sa. Fushin Allah ya tabbata akan 'yan bindiga waɗanda annan suna kashin mutane. Wanda ya kashe mutum guda fa, to ina ga wanda ya zo masallaci iskan mutane suna sallah kashe su? Ina ga wanda ya zo iskan mayar suna karatu islamiyya ya kashe su, ya kwaje su tikace cikin daji akan yunwa da wahala sun ka mutu. Ko Allah to bari da kaɗin ya sabo. Da sai in ce ko dai ana yafewa irin wannan da bai kamata a yafe mishi ba, sai da tun Allah yana iya yafewa kuma in ya tuba. To kada Allah shi ba su iko su tuba. In dai sai sun tuba za a yahe musu, kada Allah shi sa su tuba. Allah ka sa a kashe su cikin wannan halin da su game da waɗannan goma-goman. Mu ba mu yi musu fata tuba, ba mu son su tuba, kada Allah ya sa su tuba. Allah ka ba da sa'a su a kashe su, su te su iskan ma wannan hushi na Ubangiji. Shi ne ya ce wagadiballahu alaihi, hushin Allah ya tabbata akai ne wanda ya kashe mumini guda da gangan. Uku kenan ko? Wala anahu, kuma tsinuwar Allah ta tabbata gare shi. Allah ya tsine musu. Wa adda lahu azaban azima, kuma ya Allah ya tanadar mai wata irin azaba mai girma, azaba wutar jahannama. Yanzu waɗannan gumagumai akai ƴan kuɗin da kana jin bayan lace ɗan iska, Allah sai an ka miliyan 2, uwa ka da kai da miliyan 2. Allah wai na ji wani katon ba hadda ranka ya daɗe, barawo haka ce ranka ya daɗe, barawo kake ce ranka ya daɗe, ina barawo yaushe barawo ya zan ranka ya daɗe kuma ana ce mai yana iko, wai kuma akwai gwamnati. To ku don Allah ku gwada mai ina gwamnatin take. Barawo ka wagga izza har da bugun gaba, shi yanzu ai yara ke sata da daddare, shi da rana ƙarin ijiya na ganin ijiya, saboda ya san gwamnatin yaya nace very inactive, useless government, hopeless. Maƙaryata, mayaudara, maciya amana, Allah ka isa muna gare su. Allah in muna da haƙƙi ga waɗannan shugabanni, Allah ba mu yafe haƙƙinmu ba, Allah ka isa muna gare su. Allah ka ga yadda sun ka wulakanta ba, Allah ka wulakanta su. Ka ga yadda sun kai banza da rayukanmu da mutuncinmu da dukiyoyi, Allah ka yi banza da rayukansu. Allah ka kashe su yadda annan sun ka za ana kashe mutane. Me amfanin su? An yi kunu don afki yalle me. To shi an misalin waɗannan mutanen. An ce waɗancan ba su iya ba, an ka ja waɗannan, ashe waɗannan sun fi su zama lalatattu. Waɗannan sun yi waɗancan lalacewa. To Allah ka shirya da mu. Don kun ji abin da Allah ya ta dama duk wanda ya kashe musulmi da gangan. To ina ga wanda ya kashe mutane zai yawa. Wa katabna alaihim fiha, cikin wata aya, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala nasa jami'a wa man ahyaha faka annama ahya an-nasa jami'a. Tabaraka wa ta'ala ya ce wa katabna alaihim fiha, mun rubuta ma bani Isra'ila cikin at-taura. Wannan hukunci ba wai gare mu tun zamanin bani Isra'ila yake, ya kawo har gare mu mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me mun ka farlanta musu? Annan nafsa, cewa annahu, cewa yadda al'amari yake, min ajali zalika ko min ajali zalika, to kun rikita ne.
Min ajali dhalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, ko kun sallama? To saboda haka, saboda girman wannan abu da ya faru baya, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce katabna ala bani Isra'ila, mun ka farlanta akan bani Isra'ila, annahu, cewa da al'amari yake, man qatala nafsan, duk wanda ya kashe rai, bighairi nafsin, ba tare da ta kashe rai ba. Duk wanda ya kashe rai ba tare da ya kashe rai ba, kisasi ne yayi wannan, wani ya kashe an kai kisasi ba, haka saddan da ya kazo ka kashe shi don ka amshi abinai ko don jin takaici nai. Duk wanda ya kashe rai guda bighairi nafsin, ba tare da ya kashe wata rai ba, shi wanga da an kashe, aw fasadin fil ardi, ko ya watsa barna cikin ƙasa, wace barna ta wuce abin da annan yanzu 'yan bindiga na yi, to laifin sauran Allah faka annama qatalan nas jami'a, kamar ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya. Don haka yanzu Bello Turji matsayi ne guda da wanda ya kashe mutanen duniya. Don haka Bello Turji, in niyya, in dai namiji haki, in dai dan halal haki ba shege ba, in niyya haka shi duk mutanen duniya, laifinka guda da wanda ya kashe mutanen duniya. In dai ba shege haki ba, in niyya haka shi saura. Ka ji hukuncin kauran Allah, wanda ya kashe rai guda da gangan, laifinsa kamar wanda ya kashe mutanen duniya. Don haka yanzu babu kunne babu wani, duk wanda ka samu kashe, har ubanka. In kan raga ubanka ka zama shege. Game kowa ha kashe, don ɓannata kare kun riga kuma kanku ita. Wa man ahayaha, Allah ya ce haka wanda yayi sababbiyar rayuwar rayuwa guda kuma, faka annama ahayana, shi ko ladarsa kamar ya raye mutanen duniya duka. To yanzu ka yadda da waɗannan gumagumai akan 'yan kuɗin da Allah ya musu ya an ba mu kuɗi, to kai ko za ka shiga wuta. Dan neman jahilin banza, ba abin da ke da musu illa jahilci. Ina can cikin daji tare da shanu, kaga hankalinsu bai wuce hankalin shanu ba. Sannan wani daɗi kan jiya kana cikin daji da kai da macizai, babu in iska ya kaɗa sai hankalinka ya tashi, ka ɗauka ko sojoji ne. Ta yanzu mun hutar da sojoji, mu za muna da kanmu bi iznillahi ta'ala. Kaji tunda mun gano hukuma dai kuma yanzu tana nan ane mata shi, kowa ya sani hukuma ta kasa ko? To in ta kasa, mu ba mu kasa ba. Mu kan ba mu zama ana wulaƙanta bayan Allah musulmi ha gaba gare mu, sai dai ɗayan biyu, ko dai a kashe mu duka, to ko kuma mu zauna lafiya. Amma lalle kowace ta za a yi ta. Kun ji, don ku shirya. Kun shirya? Fa madalla.